Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Miwasmiti, ma'ana na yi nadama. Cikin rawar murya ya ce, Amrita, a nan za ki kwana, ki ga time fa, yanzu ƙarfe 2 na dare za ki samu sun rufe ƙofar shiga. Ba na son ki je ki haɗu da wani abin cutarwa a gare ki ke da Yusuf ƙarami nawa. Amrita, kin san cewa ku biyu iyayena ya bar min amanar ku. Ke kin kasance amanar tawa ce. Shi ya sa kika zama Amrita, fatan kin gane ma'anar Amrita. Don kar ki yi tunanin wani abu a kan suna. Za dai ka gane. Ita kuma kuka take yi cikin fushi da tsoro ta ce, ka sake ni in tafi. Gwara na haɗu da komai ma, ai kai ne babban abin cutarwa ta. Bai kula ta ba. Bai kula ta ba sai jawo ta kawai da ya ɗaura ƙafarsa ɗaya kan mazaunanta. Hannun shi kuma ya ɗaura shi kan ƙirjinta, kanta ya ɗaura kan kafaɗar shi. Cikin tsawa ya ce, maza ki yi bacci, kar ki tayar min da yarona da rikicinki. Ta buɗe baki za ta kuma magana ya cafko harshenta. Ta ture shi ta ce, na bar kukan. Murmushin mugunta ya ce, ai ko da kin kyauta wa kanki. A haka cikin ƙirjin shi baccin tsoro da wahala da firgici ya kwashe ta. Shi kam Yusuf yanda ya ga rana haka ya dare. Haka ya ga daren wannan ranar ya mishi duhu da tsawo. Ya sha maganin shi har ya gaji amma bai samu nutsuwar da yake buƙata ba. Tana baccinta amma shi kwana ya yi yana zirga-zirga. Ya kuma yi wa kanshi alƙawarin ba zai mata abin da ba ta so ba sai da yardarta. Ya je falo ya dawo kan gadon ya tsira mata ido. In ya gaji ya sa hannu ya ɗan shafi jikinta ya kuma rintse idonsa yana ajiyar zuciya. A haka dai har aka kira sallah da ƙyar ya samu ya je masallaci. Don ma a cikin gidan yake. Don gaba ɗaya ciwon mara ya addabi rayuwarsa. Yana shiga ya samu har yanzu ba ta farka ba, shi ma Yusuf ƙarami ɗan albarka ya bar abban shi ya ɗan shana sai yanzu yake ƙoƙarin tashi. A hankali ya ƙarasa bakin gadon cikin sanyin murya da tsotson lips ɗin shi ya rinƙa kiranta a hankali amma ba ta motsa ba. Sai da ya ɗan sunkuya cikin sanya hannun shi ya shafo ta gami da cewa, Amrita, ki tashi ki maida yaron nan gun maman shi a ba shi nono. Cikin razana da firgita ta miƙe, sai kuma ta yi saurin rufe ƙirjinta da hannu. Shi ma kai ya sunkuyar cikin murtuke fuska wai shi kar a raina shi. Su Yusuf manya, wai dole kar a raina shi. Ita kam sai hawaye fuska a ɗaure don tsabar takaici. Shi kuma juyawa ya yi hijabinta ya ɗauko ya wurga mata. Ya koma gefe ya ɗauko Ƙur'anin shi ya fara karatu. Sa hijabin ta yi gami da rungumar Yusuf ƙarami ta fita tana sharar ƙwalla da jan Allah ya isa. Binta da ido ya ɗan cikin ranshi murmushi ya ɗan kuɓuce mai sosai yake tuna ta yadda ta tsorata a daren jiya. A fili ya ce, dama matsiwaci yakan kasance matsoraci ai. Ita kam Aisha tana shiga ta ci karo da Nene da sauri ta sunkuyar da kanta, ido cike da ƙwalla. Gani take kamar kowa ya san abin da Hamma Yusuf ya mata. Ɗakin Maryam ta nufa, tana shiga ta samu ita kuma ta fito daga wanka kenan. Da sauri ta ƙarasa gunta cikin zub da ƙwalla, ta ɗaura Yusuf ƙarami kan cinyar Maryam. Ta ce, Maryam, ba shi nono ya sha. Ita kuwa Maryam sai leƙa idonta take yi, dariya ta cikin sanyi ta ce, daga zuwa karɓo inibi sai kuma aka tsaya wani abun daban. Ai ni wallahi daman na san wayo ne kawai Hamma Yusuf yake yi. Wai ki biyo ni ki zo ki karɓa. Shi dai ya san abin da yake so. Ta ci gaba da cewa, su kuma haka Allah ya yi su, haka ya Ahmad yake. Da kuma kin ga ya Adam ma ba sauƙi. Ita kam Aisha kuka ta saki gami da kwantar da kanta kan gado. Maryam ta ce, to lallai abin naki na yi ne. Cikin kuka ta ce, Maryam, wallahi ni ba na son abin da Hamma Yusuf yake nufi. Wallahi ni ban san abin da Hamma Yusuf yake nufi da ni ba. Wallahi so yake ya kashe ni. Yanzu gaba ɗaya sai kin ji yadda nake ji. Duk ya lallatse ni. Mutum kamar maye? Cikin sanyin Maryam ta ce, to Aisha, ai Hamma Yusuf ya ma yi haƙuri. Yau fa kusan kwanan ku 18, amma bai nemi haƙƙin shi ba. Aisha kam ta gano Maryam ba ta san wane irin zama suke yi da Hamma nasu ba. Shi ya sa ba ta san wane irin zama suke yi da Hamman nasu ba. Shi ya sa cikin kuka ta shiga toilet ta yi alwala ta fito ta yi sallah. Da Nene ta shiga sai ta yi maza ta rufe ido wai ita mai yin bacci. Ita kuwa Nene daɗi take ji ganin yanzu komai ya daidaita tsakanin yaran nasu. Ita kam Aisha tun daga ranar take wasan ɓuya da Yusuf.
Shi kuwa Yusuf allura ta tono mai garma. Ya gwammace bai saƙalo jarabarsa ta tsiyar nan ba zuwa yanzu. Ko ya sha magani ba sa mai aiki. Ran da Adam ya zo ya same shi yana ta ɗura magunguna ya sha tsiya kam. Har ya hasala yanzu sam bai iya bacci. Da ya rufe idon shi kawai ita yake gani, kullum sai ya yi mafarkinta. Sosai yake jin nishaɗi in ya tuna yadda tsoron shi ya kama ta. Ta rintse ido sai zuba kuka take yi. Mamaki yake yadda lokaci ɗaya tsiwar tata ta gudu sai tsoro. Yau kwana 5 kenan da faruwar abin. Bayan sallar isha'i Yusuf ya nufi ɗakin umman shi. Dan yunwa yake ji ga bege da buƙatuwa yana shiga. Ya samu Aisha ita kaɗai a ɗakin tana kan sallaya. Daga dukkan alamu ta idar da sallah ne. Amma ganin Hamma Yusuf ne ya sa ta tashi cikin hikima ta ringa jero nafilfili. Kai ya jinjina cikin ajiyar zuciya don ya gano ta sarai. A hankali ya koma bayanta kan sallayar daidai lokacin da ta yi zaman tahiya. Ƙara matso ta ya kuma yi tare da manna faffaɗan ƙirjin shi kan bayanta. Hannun shi ya zagayo ta gabanta, ita kam Aisha tun da ta ji motsin shi kusa da ita ta ji gaba ɗaya tsoro ya rufe ta. Tsigar jikinta ne ya tashi. A lokaci ɗaya ta ji ya sa bakin shi ya kamo zip ɗin rigarta zai zuge shi. Da sauri ta jiyo cikin tsiwa-tsiwa ta ce, me hakan? Me na yin halin ƙakuyanci? Ni gaskiya ba na son takura. Ka sake ni, ni ban iya rashin kunya ba. Bai kula ta ba saboda zuwa yanzu ya fara daburcewa. A hankali ya cusa hannun shi cikin rigar tata cikin sabon salo. Ita kuwa zuwa yanzu abin ya wuce saninta. Kokwanto ya fara kama ta. Anya kuwa Hamma Yusuf ne yake mata waɗannan sababbin darussan? Ko dai aljani ne? Cikin kiɗima da ƙoƙarin ƙwace kanta daga gare shi ta jiyo. Don ta ga shi ɗin ne kam. Shi kuwa samun hakan ya sa shi damar ɗaura kanshi kan cinyarta. Da ƙarfi ta saki ƙara gami da ci gaba da janye jikinta, kuka ta saki tare da cewa na shiga uku. Kai maye ne cinye ni za ka yi? Wayyo Allahna. Gami da tsira mata ido murya a daburce ta ce, waye, ya ce waye ɗan akuya sannan waye mayen? Duk maganar da yake yi hannun shi na jikinta ya fi komai fidda mai hankali a jikin shi. Ya dage sai shafa ta yake yi. Hannunta ta sa tana jawo nashi, ganin ba za ta iya ba ya sa ta sa kan yatsunta ta ringa jan gashin hannun shi. Tana ka sake ni, ni sallah zan yi. Ido ya kuma tsira mata cikin murtuke fuska ya ce ƙarya ne, ba sallar da za ki. Ai kin idar ganina ne ya sa kika wani ci gaba da sallah. To wannan sallar da kike yi ina da damar katse shi. Ƙara matso ta ya yi ya cire hijabin jikinta. Suna cikin haka kamar daga sama ya ji sallamar Usman. Da sauri cikin murtuke fuska ya jawo ta ya kifa ta kan cinyarsa. Zip ɗin rigar ya zuge mata, ya haɗa mata shi. Miƙewa ya cikin tangal-tangal kamar bugagge. Ya koma kan kujera ya zauna gami da zaro phone ɗin shi. Ya ringa latsawa sannan ya amsa sallamar. Ita kuma tuni ta miƙe cikin gyara ɗaurin zaninta tare da ninke sallayar. Usman na shigowa ya ce Hamma Yusuf barka da hutawa. Kanshi a ƙasa ya ɗan ɗaga mai shi alamar yawwa. Ganin su biyu ne a ɗakin ya sa Usman kuwa juyawa. Da sauri ta bi bayan shi. Har ta je bakin ƙofa ta ji shi cikin narkakkiyar voice ya ce, Amrita. Tsayuwa ta yi ba ta fita ba kuma ba ta juyo ba. Takowa ya cikin ƙarfin hali ya ɗan sunkuyo kanta gashin da ya tattara ya tufke mata. A hankali ya ce Amrita yunwa nake ji. Hannunta ya kamo ya ɗaura hannun nata cikin ajiyar zuciya ya ce ki ji fa cikina ba komai sai yunwa. Ita kuwa ido ta zazzaro. Jin inda yake ƙoƙarin tura hannunta da sauri ta fusge hannun cikin azama ta yi babban falonsu inda nan suke taruwa su yi ta hira. Tana shiga ta samu su Baba Bello da su Nene da Ummi da ya Adam suna zaune. Daga dukkan alamu magana ce mai girma da mahimmanci suke yi. Shi ya sa sai kuma ta juya a hankali ta nufi cikin kicin. Tana zuwa suka ci karo da Lami mai aiki riƙe da kwaf ɗin tea. Hannu ta sa ta karɓa cikin cewa yauwa tawan na gode. Da sauri Lami ta ce ke Aisha na Yusufa ne fa. Kar ki sha. Cikin tsiwa ta ce to sai me in nashi ne? Wallahi shanyewa zan yi. Mu ga ta iko da mulki. Wai ke mama in dai Hamma Yusuf ya sa ki aiki to sai ki wani ajiye aikin kowa sai nashi. Shi kuma sai wani mulki yake shimfiɗawa. Faɗa take tana tafe kanta a ƙasa. Tana yau sai dai ya kwan da yunwa. Da sauri ta ɗago kanta jin ta ci karo da mutum. Cikin zaro ido ta miƙa mai kwaf ɗin tare da cewa ni kam ga tea ɗinka ba ruwana. Dariya ta bashi sosai.
Da ta zage tana ta mai iya yi, amma daga ganin shi ta daburce. Sosai dariya ta so kuɓuce mai, amma sai ya kuma murtuke fuska ya ce, wa zai sha sauranki? Duk kin zuba yawunki a ciki, ƙazama kawai, ni za ki ba wa jagwalgwalanki? Allah ya kiyaye. Ya taɓe baki gami da yamutsa fuska ya kalli Lami ya ce, a ƙaro min wani, kar a sa min a wannan kwaf ɗin. To, ta ce cikin mutuntawa, shi kuwa juyawa ya fita yana, ai sai ki shanye yawunki. A falo kuma cikin hikima da girma Baba Bello da Abba ke yi wa su Ummi da Adam nasiha. Cikin sanyi Abba ya ce, na tabbata kun shaida Allah shi ke rayawa kuma shi ke kashewa. Na kuma san kun yarda macecce baya dawowa sai dai idan dama suna ya yi, ko? Nene da zuciyarta ke ta bugawa ta ce, wannan haka ne, mun yarda da hakan. Don Allah a gaya mana me ke faruwa. A cikin ajiyar zuciya Abba ya ce, shekara ɗaya da ta gabata mun yi kuka, mun yi jimami, mun shiga tashin hankali na rashin Ahmad. Cikin sanin Ahmad suma ya yi ba mutuwa ba. Cikin rashin fahimta Ummi da Nene da Adam suka firfito da ido waje. Cikin kiɗima da firgicin zancen da suke ji. Kai Abba ya jinjina musu cikin gaskiya da gaskiya. Ya fara ba su labarin abin da ya kasance. Ran da Ahmad ya rasu, mun ɗauko gawar da niyyar za mu je mu yi mata wanka da sutura. Ni da Haidar da Dr. Umar Ardo. A wurin wankan ne Haidar ya kalli yatsar Ahmad na harbawa cikin tsoro da firgici. Yake shaida mana, da fari mun ɗauka ko gizo ne kawai don firgicin rashin shi ya samu hakan, amma daga baya sai muka ga jijiyar kanshi da ta dunduniyar ƙafar shi suna harbawa. A take Dr. Umar ya gwaggwada shi, a nan take muka gano doguwar suma ya yi, kuma tabbas zai iya rasa ran nashi koyaushe. To ganin haka ya sa a daren Dr. Umar ya fita ya je ya sanya mana komawa Indiya, amma sai ta Yola. Ganin ba mu da tabbas ɗin rayuwar Ahmad ya sa muka ƙi shaidawa kowa, Haidar ma muka hana shi faɗa. Tun cikin daren muka fita da Ahmad zuwa Kamanni Hospital. Sannan muka ɗauko wata gawar da aka rasa 'yan uwanta muka zo ni da Haidar. Muka mata wanka muka mata sutura. Ko da gari ya waye ita aka sallata kuma ita aka binne. In ba ku manta ba, a ranar ni da Haidar muka tafi Indiya tare da ce muku ni ne ban da lafiya. Hawan jini na ya hau, shi kuwa Dr. Umar za ku iya tunawa sai dare ya dawo gun gaisuwar makokin. Bayan ya ga mu jirginmu ya tashi zuwa Abuja. Can ma muna zuwa muka kuma miƙewa Indiya. Indiya. Ƙwararrun likitocin zuciya suka duƙufa sosai wurin ceto rayuwar Ahmad. Babbar matsala a samu ya farfaɗo, sannan a masa aikin tiyatar zuciya. Mun zauna tsawon wata 7. Ahmad bai san inda yake ba sai numfashin da yake fitarwa da taimakon na'ura. A haka wata 9 ya farfaɗo. Farin ciki a gunmu ba a magana, a take na kira Dr. Umar na shaida mai. To ashe lokacin da na kira suna tare da Yaya Bello. To shi ma a nan Dr. Umar ɗin ya mai bayanin komai. Dama kuma yana zuwa duba ni, a tunanin shi ni ɗin ne ba lafiya da gaske. A cikin week ɗin aka yi wa Ahmad aiki, daga nan kuma ya sake komawa rayuwar barci har tsawon wata 4. Su kuwa doctors sun ba mu tabbacin insha Allahu zai tashi cikin lafiya. To yau kimanin wata 1 kenan da farfaɗowar Ahmad, kuma ya miƙe garau sai dai an ɗora shi kan magunguna. Sannan mun mishi bayanin komai tun daga ranar da Haidar ya dawo. Duk motsin da aka yi a gida sai ya tura mai, ko hira ake yi sai ya kira ya ajiye phone shi ma ya yi ta jin ku. Ahmad ya shiga ruɗani sosai, shi koyaushe Nene na, biyaye na, Adam a wane hali suke, ya Maryama take, kullum sai ya sa ni a gaba da kuka kamar yaro. Shi dai biyayen shi. Ya matsa min sosai. Cikin zumuɗi da tsantsar farin ciki su Nene suka rinƙa sharar ƙwalla. Adam miƙewa ya cikin kaɗuwa yana, Yusuf ina kake? Da sauri Abba ya riƙo hannun shi cikin haɗa fuska ya ce, ai matsalar ku kenan ku ukun nan. Muddin ka ji abu sai Yusuf da Ahmad sun ji, su ma kuma haka suke. Shi ma kanshi Ahmad ɗin. Wallahi sai da ya min alƙawarin ba zai kira ku ba, amma za a ke haɗa ku yana jin muryar ku. Kai ya kaɗa su cikin sanyin jiki ya ce, Abba, wa zai taya ni farin cikin rayuwar Ahmad in ban gaya wa Yusuf ba? Mu za mu taya ka. Ya ba shi amsa gami da jawo shi ya zaunar da shi. Cikin sanyi Abba ya ce, mu har yanzu ba mu gamsu da zaman Yusuf da Aisha ba. Ba za mu bar Ahmad ya dawo ba har sai mun tabbatar duk sun rungumi juna da tausaya wa juna da kula da juna. Kuma ba abin da zai sa su Hakan sai rashin Ahmad a kusa. Ba zan bar Ahmad ya dawo ba har sai ran da muka gamsu da zamansu. Har sai na ga Yusuf ya yarda da ita a matsayin matar aurensa tukun. Don shi kam Ahmad tuni ya ɗauki Maryam a matarsa, sannan ya cire batun Aisha a ransa. Cikin sanyi Baba Bello ya ce wannan shi ne yanzu abin da ya rage mu ga yanayin zaman Aisha da Yusuf ɗin. Cikin zumuɗi Nene ta ce wallahi yanzu Yusuf da Aisha sun daidaita kansu. Kawai ku bar ni na je na duba Ahmad. A hankali Baba Bello ya ce ba komai, dama Ahmad mun dawo da shi, yana cikin Abuja. Kuma dama ni ma akwai wani shirin da za mu yi a satin nan kuma a Abuja ne za mu yi. Duk da dai mutanen 'yan Taraba ne. Jukunawa ne, sai ku taya ni da addu'a don za su iya yin komai a kaina. In zan je za mu tafi tare. To Allah ya kai mu. Suka amsa baki ɗayansu. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.